الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Babanmu, shugabanmu, shugaban majalisar malama na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, mai martaba ko masu martaba Sarkin Kanam da Sarkin Wasai, manya-manyan alarammominmu da shehunan malamanmu da shugabanni na sassa daban-daban, fannin agaji, fannin makaranta, fanni daban-daban na wannan ƙungiya, shugabanni na jihohi, na ƙananan hukumomi, har zuwa matsayi na ƙasan ƙasa, da sauran ɗalibai kuma 'yan wannan ƙungiya irina, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A na farko zan fara da yi wa Allah godiya da ya ba mu tsawon rai ya kuma ba mu uzuri domin halartar wannan guri mai albarka, yadda muke zuwa shekara-shekara domin ƙarin ilimi da kuma bita wa malamanmu da za su tafi tafsiri mataki daban-daban. Muna Allah godiya, muna kuma yi wa shugabanni daga kan mataki na ƙololuwan saman sama har zuwa matsayi na ƙasan ƙasa, saboda ƙoƙari da suke yi da jajircewa da haƙuri wajen ganin cewar karmar Allah ta ɗaukaka, wannan ƙungiya ta ƙarfafa, kuma yaɗa addinin Musulunci ya shiga lungu da saƙo domin jama'a su zamanto sun samu rayuwa mai kyau duniya da lahira. To alhamdulillah, an bani matsayi wanda ina godiya ƙwarai da gaske da aka bani wannan matsayi. Na ji daɗi kuma na ji tsoro, saboda baban namu ya ɗora ni a matsayin da wato yana da wahala ka zo gaban shugunan malamai da alarammomi, ga manya-manyan sarakuna, a ce kai ne babban bako mai jawabi. Amma ko ba komai, guri ne na alheri, da guri ne na asha ba za mu je ba, ba kuma za mu yadda a ce ga wani da zai wakilce mu a wannan guri ba. Amma tun da guri ne da muke alfahari da shi, muke fata ranar gobe kiyama Ubangiji Allah tashi mu a wannan tuta, to ko ba komai ba zan rasa kalma ɗaya ko biyu da zan iya faɗa ta alheri ba, insha Allah. Kuma kamar kullum, magana ta zan ƙara jaddadawa ne da kuma jan hankali wa shugabanninmu da kuma mu da muke musu biyayya, muke bin koyarwarsu da ɗabi'unsu, domin muga cewar mun samu ingantaccen rayuwa. Wannan aiki aiki ne mai wahala ƙwarai da gaske, domin aiki ne na neman lahira. Yanzu da aiki ne na neman duniya irin namu na 'yan siyasa, duk da ita ma ana neman lahiran da ita, amma watakila da daga nan har gate sai ka samu guri a cike dam. To sai dai ta yadda wannan ƙungiya kullum muke alfahari da ita, ko mun taron jama'a za ka samu akwai nutsuwa, ba hayaniya, ba hayagaga, ba rashin kunya, ba rashin mutunci. Saboda mi? Saboda tsari ne na tarbiyyantar da al'umma kan tafarkin gaskiya, kan tafarkin da Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. To zan ƙara kira akan abin da na kira wata rana a nan. Addinin Musulunci an ɗaukaka shi da yaƙe-yaƙe da takuba da sauran makamai na wancan lokaci. To Allah kuma ya kawo mu zamani, zamanin da Allah ya kawo mu nan kuma zamani ne na siyasa. Abubuwa uku a zamani da muke ciki a yanzu Su ne ƙashin bayan ciyar da kowace ƙasa ko ƙungiya ko al'umma gaba. Abubuwa uku nan, akwai abin da Bature yake cewa economic power, wato ƙarfi na tattalin arziki. To ƙarfi na tattalin arziki ma a zamanin da muke ciki yanzu ya fi yawa a cikin gwamnati a layin siyasa. Amma al'ummarmu 'yan wannan ƙungiya suna da ɗari-ɗari a shiga harkokin siyasa. Ita kuwa harkar siyasar nan halattacciyar hanya ce ta inganta rayuwa, ta shugabantar al'umma, ta kyautata ɗabi'u, ta ba da mulki mai inganci da kuma ƙarfafa addinin kansa. To idan muka ce kullum za mu tsaya a je gari kaza a yi wa'azi, a je gari kaza a yi wa'azi, amma in siyasa ta zo, malamai da ɗalibai ba za su shiga siyasa su samu madafin iko ba, to gonar da za a nome ta a hantsi sai ta kai mu ini ko sati ba a nome ta ba. Me ya kawo haka? Idan an yi sallah ko an yi launching, za a ce za a gina makaranta, ko za a gina masallaci, ko za a yi semina, ko za a sayi kayan sauti, ko za a sayi mi, ko za a sayi mi. Idan kana da shago ne, kana sai da omo, kana sai da sabulu, kana sai da man shahuwa, idan ka yi ƙoƙari ka ɗauki ₦1,000 ko 500 ka jefa. Amma kansila anguwarku idan ya ga dama, in mai zuciyar addini ne, sai ya ɗauki 10,000 ya jefa. Wataƙila kafin a haife shi ko kafin ya yi wayo, kana sai da sabulu, kana sai da omo a shagonka. Amma ya yi amfani da harkar zamani, Allah ya ba shi ƙarfi na tattalin arziki. Don haka akwai hikima a cikin shiga siyasa. Kuma kullum ina jin daɗi, ina alfahari da abin da malam yake faɗa. Kada muna jin tsoro. Idan ya zamanto za mu na tsorita, mu ce wane ya fi mu kaza, ko wane yaron wane ne, to Ubangida baya ba da mulki sai Allah. Mulki kaya ne na Allah, kuma yana ba wa bayi a lokacin da ya ga dama. Kuma kar mu ji tsoron cewar wane ya fi mu kuɗi. Ni ban taɓa yin takara da wanda na fi shi kuɗi ba, kuma Allah yana ba ni nasara. Domin mi? Domin na yi imani da cewar mulkin kayan Allah ne, yana ba da shi a wanda yake so a kuma lokacin da ya ga dama. To me zai hana mu yi ƙoƙari mu ga cewar kowane mataki idan ya fito na zaɓe mutanenmu suna shiga? Idan muna so mu yi gyara, dole ne a fara daga wani guri, dole a fara daga wani mataki. Kamar yadda shugaban ƙasa yanzu ya kawo da wani tsari, "Change begin with me." Idan za ka canja ɗabi'un al'umma, to ka fara canja ɗabi'arka ta kanka. Idan kana so mutane su zama to masu alkawari, ka zama kai mai riƙon alkawarin ne. Idan kana so mutane su zama masu riƙon amana, ya zama kai mai riƙon amana ne. Saboda haka ina kira da babbar murya, malamanmu, duk gunda aka je ɗaukaka kalmar Allah, a yi ƙoƙari a cusa wannan aƙida ta shiga matakai daban-daban. Domin mi? Idan ka sami economic power, in ji Bature, to za ka samu security power. Security power shine ƙarfi na tsaro. Tsaro yana hannun Allah, amma akwai shugabanni masu ba da umarni a jami'an tsaron, ku yi kaza, ko in ana kaza a guri, kar ku je ka guri kaza. Abubuwa da yawa sun faru kuma sun ishe mu ishara. Idan ana wani rikici, idan wani babba bai yi tsawa a sama ba, ɗan sanda yana nan ba zai je ba, soja yana nan ba zai je ba. Amma in wani babba ya tsawa, kafin ka ce in ya karɓi, in ji Bahaushe, Sai ga an zo an kashe wannan wuta, rikici ya lufa. To kaga anan an samu abin da mutum yake cewa security power. Ta ina ake samun sa? Ta madafin iko. A zamanin yanzu kuma madafin ikon yana hannun wa? Yana hannun 'yan siyasa. To me zai hana mu mu shiga siyasa? Kar mutum ya ce, a ai wane yana da kaza, wane yana da kaza, wani ba ni da kaza. Ka yadda da cewar yana da Allah, kai ma kana da Allah. Kuma Allah ya faɗa, wanda ya fi so shi ne wanda ya fi jin tsoronsa. To mu yi ƙoƙari mu kyautata ɗabi'unmu, mu inganta zamantakewa tsakaninmu, ya zama duk abin da za mu yi mu sa Allah a gaba, mu sa kuma tsoronsa a zuciyarmu, mu sa kishin ɗaukaka kuma addinin Allah ya zama shi ne babban burinmu. To sai muka cewar Allah ya sa mana taimako a cikin al'amura. Baya da wannan, zan yi kira wa shugabanni da manya-manyan alarammomi da malamanmu masu wa'azi daban-daban a mataki daban-daban. An yi tsari a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, an ce a kawo abin da ya shafi shari'a, legal system, a hana gidan karuwai, a hana gidan shan giya, a hana caca, a hana manya-manyan bayyanannun laifuffuka. To amma idan muka duba, waɗansu gwamnatocin sun yi ƙoƙari, an soke gidajen giya, an hana gidajen karuwai, an hana gidajen caca da sauransu, amma mutane suna ɓuya su aikata waɗansu munanan laifuffuka. To kaga a nan ita gwamnati ta yi iyaka nata, sauran aiki kuma na waye? Na malamai ne. Domin idan ka hana gidan giya, ka hana gidan karuwai, ka hana caca, idan mutumin Bauchi misali ya zo Filato ya sayi giya ya sa a jakarsa, in ba caje ta aka yi ba sai ya je cikin ɗaki ya sha. Amma idan ya wa'azantu, wa'azi ya ratsa shi, sai ya kule ɗaki, sai ya ce, to Allah fa yana gani na, idan na sha giyan nan ba a Sheikh Sani Yahaya Jingir ba ne zai mun hukunci, Allah ne da kansa. Kuma a Sheikh Sani Yahaya Jingir baya nan, amma Allah yana nan. To haka a nan wa'azi ya ratsa mutum, ko baya ganin kowa zai ji a zuciyarsa cewar Allahnsa yana kallonsa, don haka mi zai ji tsoron yin wannan laifi. To ina fata Ubangiji Allah sa albarka a wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya ƙara mana haɗin kayi, Ubangiji Allah ya ƙara shugabanninmu ƙarfin gwiwa da haƙuri na gudanarwa. Mu da muke musu biyayya, Ubangiji Allah ya ɓoye laifuffukansu a gunmu. Domin wani lokaci in shaidanu suna so su raba kan mutane, sai a yi ƙoƙari a ƙwaƙulo laifi da na gaskiya da na ƙarya, a ce ai malam wani shi ya yi kaza, malam wani shi ya ce kaza. To muna fata Ubangiji Allah ya ɓoye laifin shugabanninmu a gunmu. Domin mi? Idan kana ganin laifin mutum za ka kare, zuciyarka za ta kare cewar ai shi ma na aikata kaza. To amma Allah ya ɓoye laifukansu, kullum za mu gansu a wanke ne, kuma za mu bi koyarwarsu, kuma Allah sai ya tsirar da mu da yardar Ubangiji. Muna fata Ubangiji Allah yadda ya kawo kowa nan lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Abubuwan da muka faɗa daidai masu amfani, Ubangiji Allah amfanar da mu. Wanda muka yi kuskure ba da niyya ba, muna roƙon Ubangiji Allah ya fi mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabai kenan tare da wa'azi daga babban mai jawabi, Distinguished Senator Babayo Garba Gamawa. Wannan bawan Allah yana da fasaha, yana da hikima, kuma ba wani abu bane, shine an samu tarbiyya na addini, kuma ana sauraron wa'azi, kuma ana ƙoƙari ana sawa aiki. Shi yasa duk sanda ya zo jawabi sai ka je jawaban shi wa'azi ne yake yi wa al'umma baki da. Allah ya saka da alkhairi. Abin da ke gabanmu shine jawabi Daga baƙonmu na musamman kuma babanmu, mai martaba Sarkin Kanam, Alhaji Muhammad Mu'azu Muhammad, babban sarki na garin Kanam, wanda shine nake farin cikin gayyata a matsayin shi na uba domin ya zo ya gabatar mana da jawabai. Mai martaba, ranka shi daɗe, Allah ya baka nasara. Muna gayyatar ka da sunan Allah, Allah ya maka gudunmawa. Ranka shi daɗe. Amin.